Tsakanin ɗan gidan Sani gidan ɗan Kande da kuma garkuwar dunan bata ce ba. Hala, hala. To ga damben nan. To ga damben nan. Garkuwar bata ji mu ba. Autan Sani gidan ɗan Kande. Allah ka tsare targaɗe da kariya amma mai ciniki. Ga damben nan. Ga damben nan. Ga damben nan. Ga damben nan. To ga damben nan. Allah ka tsare targaɗe da kariya amma mai ciniki. Hala, hala, hala. To ga damben nan. Garkuwa bata je mu ba. Autan Sani gidan ɗan Kande. Ga damben nan. Allah ka tsare targaɗe da kariya amma mai ciniki. Ga damben nan. Ga alama dai kowa ya san kowa. Ga alama dai kowa ya san kowa. Allah ka tsare targaɗe da kariya amma mai ciniki. Ga damben nan.
Hello.
Ga damben nan. Allah ka tsare targaɗe da kariya amma mai ciniki. Ga damben nan. An fara ɗan taɓa juna kaɗan.
Ko ba hawa kowa sai sun buga. Ko duk wanda ya gidi kalanguna a banza sai na ce mai mutunci. Tun aliyawa suka ciki ni babu wanda ya buge wani. Kyale su ku ƙyale.
Dole ba a haye maka. Ga garkuwa ba ta ginu ba. Dole ina suka fara maka kowa haye maka. Dole ina suka ce maka. Na gode wa mai gida mu maganin kuka mu. Dan wa bana ya ba gogari. Ina mazan da ka ja maka. Ina mazan da ka ja maka. Wasai soja na ya ba gogari. Wasai soja na ya ba gogari. Allah kawo shugaban samarin zan fara fata ɗan azami baban Usmanu, ɗan Sani baban Sani, ɗan goma na ya baya kyauta. Baban gida ka ji kama bala. Alhaji gaba ya kyauta ma.
A wannan rana za mu tare da wato Wazirin Labaran Ɗan Gwamba da kuma Idris Ɓamɓarewa da kuma shi kansa Labaran Ɗan Gwamba ɗin. Masu kallo, idan kuka biyo mu za ku ji da me za mu tattauna da waɗannan shahararrun makaɗa da kuma shi wannan ciyaman na gidan damben Maraban Nyanya, wato Idris Ɓamɓarewa. Bara mu fara da shi Wazirin Labaran Ɗan Gwamba, kusan cewa za mu yi tare ba mu ma taɓa ganin sa a wannan tattauna tamu ba. Wazirin Labaran Ɗan Gwamba, barkanka da zuwa wannan zaure namu.
Barka gari Ali.
Ga ka tare da mu a wannan rana. Na san akwai gagarumin ado da aka shirya maka ranar Ladi, wato wanda ya daidai da 29 ga watan 10 shekara ta 2023 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa, wanda shi Idris Ɓamɓarewa ɗin ya shirya maka a gidan dambensa. Kuma ga shi Labaran Ɗan Gwamba shi ma ya yi wannan gida na Idris Ɓamɓarewa. Labaran, ko mu ce Waziri, wani ƙarin haske za ka yi wa masu sauraro na wannan shahararren biki da aka shirya maka na karramawa?
To, assalamu alaikum masoya al'umma annabi maza da mata. Ni fata na wannan bikin da aka yi suwa min, wanda mai gida dan da ɓamɓarewa ya suwa min, na yi farin ciki 100% kuma na ji daɗi, na gode. Allah ya bar zama tare. A gayyatar da nake ma masoya 'yan uwana, ina gayyatar su da wanda an waje da wanda an nan Najeriya da waɗanda dai ƙasashe daban-daban. Ina gayyatar kowa wurin bikina, da wanda ya samu zuwa da wanda bai samu zuwa ba, ina fata ya mana addu'a a tashi a yadda aka zauna lafiya a tashi lafiya.
Kafin mu dawo ƙara dawowa kanka, bara mu je kan uban gayya ɗin Idris Ɓamɓarewa. Idris Ɓamɓarewa, ka shirya wannan gagarumin biki da za a yi wa Wazirin Labaran Ɗan Gwamba a gidan damben ranar Ladi wanda ya daidai da 29 ga watan 10 shekara ta 2023. Me ya ja hankalinka wajen shirya wannan gagarumin biki na Wazirin Labaran Ɗan Gwamba?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har a kullum dama kowane sati muna fitowa mu gaya muku wasannin da za a yi, kuma mu gaya muku abubuwan da ya kamata a yi. Abin da ya jawo hankali na sa Waziri wannan biki kuma na shirya mai manya-manyan 'yan dambe, manya-manyan dambe kamar Ɗan Aliyu da shi da Ɗan Aliyu Zaki da shi da Rabe Zaki, Zaki da Zaki za su haɗu. Sannan akwai damben da ba a taɓa yin shi irin shi ba, wato damben autan na Aisha da Ushu Shagon Inda. Sannan akwai dambe ɗan Yalon Sikido shi da Tula.
Ɗan Yalon Arewa.
Ɗan Yalon Tula kai.
Ɗan Yalan Tula.
Ɗan Yalon Tula. Tun na haɗa dambe kamar su Corona, su Yar Mage, duka duk wani 'yan dambe kudu da arewa da gurmaɗa duk za su zo wannan dambe, saboda Waziri mutum ne mai hazaƙa, mutum ne kuma mai ƙoƙari. Kuma alhamdulillahi mu dama duk wani makaɗi da ya zanna gidanmu muna musu ajo kamar uku zuwa huɗu kafin lokaci ya tafi, saboda yanayi. Kar ka yi gadaran cewa ka ba makaɗi ɗan kuɗi, wannan kuɗin da ka bashi ko 100,000 ne ko 50,000 ne ko dubu nawa ne, kaga ba zai kai mishi ya biya bukatan gidan shi ba, tunda yanayi na rayuwa. Shi ne ya sa ya kamata a mai wannan ajon, shi ma ya ɗan rage raɗaɗin yanayin da ake ciki.
To, bara mu je kan shi Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, an shirya muku, ko in ce an shirya wa Wazirin Ka'atu a wannan gidan dambe da ke nan Marabanya, wanda Idris Ɓamɓarewa ya shirya masa. Me za ka ce? Kuma ranar Ladi ne wanda ya daidai da 29 ga wannan wata da muke ciki, wato gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marabanya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu.
Ali fa kana rage mini fawa. Wai sai ka ce sarkin mawaƙan damben jihar Nasarawa, sai ka manta da sarkin yaƙin makaɗan damben Niger. Me yasa kake mun haka?
A ba ƙwace wannan ba?
Eh? A wannan ba ƙwace ba.
Ba ƙwace wannan ba. Ai na dan ce za a ƙwace wata sarautar da aka ba.
A'a, wadda an ka ƙwace dai an ƙwace, kuma kafin a ƙwace ta ni murabus ne.
Tun da ka ce wa burgewa ga rafi
Yawwa, yawwa, to yanzu abin da annan iyayen gidanmu, masoyanmu na birni da na karkara da na ma ƙasashen waje. Farko dai ina muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wannan ajin Malam Ali ba fa waziri aka wa ba, ni aka wa. Saboda ko birni ko ƙauye da ka ji an ce Labaran sai an ce wazirin Labaran. Ni da waziri uwa ɗaya uba ɗaya muke. Yaro na ne, ɗana ne, ƙane na ne, kuma mutumi na ne. Da haka ashe ko ƙungiya ta ce za ta wa waziri ajo, ba wai waziri za a wa ba, Labaran za a wa.
Gaskiya.
Don haka Idris Ɓamɓarewa, ina maka fatan alkhairi game da wannan gagarumin ajo da ka aza mini, don ba waziri ka azawa ba. Kuma ina maka fatan alkhairi, kuma ina godiya, kuma ka yi haƙuri da mu. Ka san mu ya zuƙo gare mu, wata rana da an taɓa mu sai mu yi ta fushi. To amma dai duk dai irin yanayi ne na zama da Allah, dukkan abin da kake gani wanda ba daidai ba to ka yi haƙuri. Kuma yana da kyau in ka ga abin da ba daidai ba tsakaninmu da kai, to ka koma gefe ka kirawo ni ka yi mini bayani, ya aka yi wannan, ya aka yi wannan. Shi ne zaman nan, ba wani abu ba. Don saboda zama duk wanda an ka ce ba a sabawa to ba za a shirya ba. Amma zo mu zauna, zo mu saba, dan Allah ka yi haƙuri da mu. Sannan kuma duk masoyanmu muna gayyatan na birni da na ƙauye da na karkara da kowa da kowa, masoyanmu da waɗanda za su samu zowa, waɗanda ba su samu zowa ma su taya mu da addu'a. Muna yi muku fatan alkhairi masoyanmu.
Eh, Alhaji Labaran, ana shirya shahararren dambe duk ranar Ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa. To wannan Ladi an shirya dambe shi ma na kuɗi saboda murnar wannan ajo. Dambe ne za mu iya cewa dambe ne wanda gaskiya an yi shi amma an daɗe ba a yi shi ba. Don rabon damben Rabe Bahagon Ebola da ɗan Alin ɗan Shago dambe ne wanda aka daɗe ba a yi, kuma duka yara ne ma wanda ba su da haƙurin jira. Wato yara ne wanda suke biyan 'yan kallo. Rabe Bahagon Ebola daga ɓangaren kudu, ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren arewa. Dambe ne ₦100,000. Sannan sai dambe tsakanin Ushu na Inda da kuma su Gurma da wannan karin na kamar sun jawo jidali fa. Dan Ushu na Inda fa sai a hankali, shi ma an sa musu dambe ₦100,000. To ya kake kallon wannan dambe a matsayinka na makaɗi kuma wanda ya daɗe na wannan harka?
To alhamdulillah, ai Ali shi game da harkar dambe na farko, ko da ba a yi damben autan na Aisha da Ushu ba, damben Ali Zaki da Rabi kaɗai ya wadaci 'yan kallo. Don saboda dambe ne wanda na farko ba jira, na biyu lokaci da lokaci, na uku zaki da zaki, na huɗu kura da kura. Komi na iya faruwa tsakanin ɗan Ali Zaki da Rabi. Rabi na iya buge ɗan Ali, ɗan Ali na iya buge Rabi. So sannan dambe ne wanda za a tsaya a biya 'yan kallo. Balantana uwa uba an ce ga damben Ushu, shi ma ba gudu yake ba, ga autan na Aisha. Shi ma waɗannan dambe guda biyu ko su kaɗai aka yi a gidan dambe, in dai 'yan kallon mu sun zo sun natsu sun zauna sun za su kallon dambe, aka yi musu wannan guda dambe guda biyu, ai an wadatar su.
Bara mu je kan shi Idris Ɓamɓarewa. Idris Ɓamɓarewa, wannan dambe da ka haɗa na ajan wato wazirin Labaran ɗan Gwamba. Dambe ne na kaɗa autan na Aisha da kuma shi Ushu na Inda, sai kuma damben da kaɗa tsakanin Rabe na ɓangaren kudu da kuma ɗan Alin ɗan Shago. Ya kake kallon wannan wasa?
Abin da nake kallon wannan wasa, saboda ni ko da yaushe na fi son abin da zai burge 'yan kallo, kuma ina duba cancanta a dambe wanda za su burge 'yan kallo, ba wai dambe da za a saya a yi ta yi a yi ta yi a kasa gane me ake yi ba. Sannan gaskiyar magana, damben da za a yi wannan sati ba a taɓa yin irin shi ba, saboda corona shi ma ya taso da zafin shi, ya ce shi ko dawa dawa a haɗa. Haka shi ma 'yar mage ya ce ko dawa dawa a haɗa. Sannan Gurmaɗa yanzu akalla Gurmaɗa a Maraba yanzu wanda ma banda wanda suke kan hanya, Gurmaɗa a Maraba yanzu sun kai kamar 30 da wani abu. Kawo ko aka ce ga abokan damben su, ka san kuwa za a yi kare biri jini. Aliyu, ina ganin ranar za a yi dambe har ƙarfe 2. Kaga dai wannan satin ba sai da aka kira sallah kafin aka tashi. To ina ganin wannan satin ma haka za a yi. Eh, masha Allah.
To bara mu je kan Shi ango ɗin, wato shi Waziri Labaran ɗan Gwamba. Waziri, wannan ado da aka shirya maka, ga dambe da aka shirya domin karrama wato ƙayata wannan ado naka, dambe ne na ɗan Ali da kuma Rabi da kuma Autan Aisha da shi Ushu na Inda. Ya ka kalli wannan wasa wanda za a yi ranar Lahadi?
To wannan wasan da na kalla wasa ne wanda Ɓamɓarewa ya haɗa, kamar ya shawarce ni. Saboda ka gani makiɗi ne. Shi Ushu inda yake birge ni, idan ka da Ushu ya zo wurin dambe da gaske yake yi. Sannan shi ma Autan na Aisha ɗan tashi ne kuma mai lokaci ne, balle uwa uba Rabe ko Aliyu. Shi Aliyu ma jin ya kai kamar ya ture kan kana mai kiɗa, saboda shi kowane lokaci gwani ne yake gwani ne, kuma ina son ɗan dambe mai alaƙa irin haka. Ba in tashe ka in zo kana inda kana lakurcewa kana lakurcewa ba za ka birge yan kallo ba. Amma shi ɗan kallo kowane lokaci damuwarsa ya ga ɗan dambe ya taso da niyyar zai yi abin gwarai. To kaga kuma Ɓamɓarewa kamar ya shawarce ni, saboda dambe ina sa ran da cewa duk wanda ya zo kallo za a biya shi kuma zai ji daɗin wannan damben.
Waziri, kana da masu gidaje wanda na san zaka so ka gayyace su ganin wannan dama da ka samu ta tattaunawa da kai. Wani mai gidanka da wani mai gidanka kake tunanin gayyata a wannan gagarumin biki na?
To Aliyu, ka san masoya yawa gare su, ko ba haka ba? Ni dai ina fatan duk wanda Allah ya kawo ina alfahari da shi, kuma duk wanda bai zo ba ya taya ni da addu'a yadda ya aka fara lafiya a tashi lafiya.
Wato wanda bai zo ba aljihun sai karaso.
Yawa, to ai ka san dai.
Sai zan gwada me za ka rufe mana da shi?
Abin da zan rufe da shi shine ina fatan Allah sa a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya.
To bara mu je kan shi sarkin makaɗan nan ban Najeriya kuma wato ɗaya sarautar ma ni manta da shi ba.
Sarkin yaƙi.
Sarkin yaƙi ko?
Eh.
To Alhaji Labaran Dan Gwamba, me za ka rufe mana da shi?
To abin da zan ce shi Waziri ya yi tuya ya manta da albasa. Muna da iyayen gida waɗanda ya kamata ko da ɗaiɗai na tsakuro na tsakuro na a faɗa. To amma dai ko da yake yaro ne, to bari ni in yi da wannan maganar. Muna gayyatar Alhaji Gambo Maji Daɗin Yar Gatan Nuhe, wanda ya zamanto babban aminin mu ne daga Mina. Akwai Alhaji Ɗan Balange, akwai Nasiru Dawa, akwai Alhaji Abu da Alhaji Yaro, akwai kuma Alhaji Abu Dila.
Ɗan Balange mai nama.
Wa'annan idan suka zo daga Mina to an gama. Sannan sai nan cikin gida su Alhaji Tanko Darakta Dawisu mai kyan ado, da kuma uwa uba yaro mai lokaci abokin manya Alhaji Sarki Dan Isa. Mai gidanmu gaba ɗaya Yahaya Kash Ankari ciya mana Gurmaɗa da Nura ɗan mutanen Gulma da irin su Malami Kola da Muhammad Kola da Ayuba Kola da su Baba Alhaji Gambo, ko da yake shi baba da wuya ya samu zuwa saboda za su je taro na jamawa a birnin Kebbi.
Irin su Baba Gambo na 'yan kudu.
Amma dai fata na ya ji Baba Alhaji Gambo ka ji ni da kyau, ina so a ce wannan abun ka samu abin da kace ko a YouTube ne in ji daɗi.
Alhaji Labaran Dan Gwamba, mun gode da wannan lokaci. Kuma masu kallo da sauraro, na san wannan ladi.
Za a rasa ɗakin gari.